الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Litinin 24 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wusaitu a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da gida. Ya ce, malam tambaya na shine menene matsayin maganin ƙosa maganin ido da ke zuwa maƙogwaro idan aka ɗiga da azumi? Ba laifi. Da maganin ciwon kunne, da maganin ciwon ido, da turaren wuta, da makilin da ake goge baki, da kwalli da ake sawa, duk wanda yake zuwa maƙogwaro ana jinsa baya ɓata azumi. Tambaya ta biyu, sai kuma shafa maganin zafi a jiki mai shiga jiki, mai matsayinsa da azumi? Shi ma babu laifi. To sannan mai tambaya ta gaba ta ce, mafarkin Allah fa, na yi mafarki ne Allah na ce min na yi addu'a sosai akan wani abu da ke damuna, akwai hukuncin irin wannan? To wannan tambayar zan amsa ta kai tsaye daga littafi.
Na'am, ba da lada.
Mafarkin Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda yana yiwuwa a musulunci, kuma akwai misalai, akwai bayanai da malamai suka ƙara wanda hakan idan mun ji zai iya sa mu fahimci yadda matsalar take da kyau. Al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin Sahihi Muslim ya kawo maganar Al-Qadi Iyad, wanda shi ma ya yi ta ne a cikin nasa sharhin na Sahihi Muslim. Al-Qadi Iyad yake cewa ittafaqa al-ulama'u ala jawazi ru'yati Allah ta'ala fil manami wa sihhatiha. Duk malaman musulunci sun haɗu akan cewa zai yiwu mutum ya mafarkin Allah a bacci, kuma mafarkin ingantaccen mafarki ne. To sannan Imamul Baghawi a cikin littafin Sharhu Sunna ya hakaito maganar magabata cewa ru'yatullahi fil manami ja'izatu, mafarkin Allah a bacci ya halatta ko yana yiwuwa. Sai ce fa in ra'ahu, idan mutum ya mafarki ya ga Allah a mafarki, fa wa'ada lahu jannatan aw maghfiratan aw najatan minan nari, sai Allah ya masa alkawarin zai bashi aljanna ko zai yafe masa ko kuma zai tseratar da shi daga wuta, fa qawluhu haqqun wa wa'duhu sidqun. Domin wanda Allah ba zai musu rahama ba zaka ji yana cewa ba zai kalle su ba. To amma duk wanda Allah madaukakin sarki ya kalle shi to alama ce ta jin kai. Sai ce wa in ra'ahu mu'ridan anhu, idan kuma ya ga mafarki ya ga Allah amma Allah ya ki saurararsa ya ki kallonsa, to fa huwa tahdhirun min adh-dhunubi, wannan gargaɗi ake masa akan wasu zunubai da yake aikatawa sai ya daina. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa lahum adhabun azim. Cewa irin masu wannan Allah madaukakin sarki ba su da rabo a lahira, kuma Allah ba zai magana da su ba kuma ba zai kalle su ba. Amma wa in aqahu shay'an min mata'id dunya, idan kuma a mafarkin ya ga Allah ya masa wata kyauta na abubuwa irin na duniya, fa akhadahu, kuma ya karɓa, to fa huwa bala'un wa mihanun wa asqamun. Malamai sukan fassara wannan mafarkin da cewa wani bala'i ne zai same shi, Wasu jarabawoyi ne na rayuwa za su tunkaro shi, wata cuta ce za ta zo ta dabaibaye shi. Tusibu badanahu, wadda za ta shafi jikinsa, ya azamu biha ajruhu, wanda Allah zai girmama ladansa sakamakon wannan musiba. La yazalu yattaribu fiha, ba zai gushe ba yana kai kawo a cikin wannan musiba, hatta yu'addihi ila rahmati, har a ƙarshe sai ta zama ita ce sanadiyar mutuwarsa, kuma zai koma zuwa ga rahamar Allah, wa husnil aqiba, zai yi kyakkyawan ƙarshe. Yace Imamu Ahmad dan Hanbali yayi mafarki da Allah ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, da yawa da yawa. So da haka dai wannan yana yiwuwa. So da haka idan mutum ya yi mafarki da Allah, to wannan mafarkin malamai sun ce ya inganta, kuma ana yi masa fassara. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai muka kawo. Shi mai wannan, ita mai wannan tambayar abin da take cewa, ta ce mafarkin nata Allah ya ce da ita ta yi ta dage da addu'a. To muna kyautata zaton wani alkhairi ne shi ma, domin dai addu'a ibada ce, ita kuma ibada takan zo wa mutum da alkhairi. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya samu dace.
Amin.
A karatunmu na jiya, in ba a manta ba, mun tike da ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, wato faɗin Allah: thumma sadaqnahumul wa'ada fa anjaynahum wa man nasha'u wa ahlakana al-musrifin. To da haka yau za mu tashi farkon aya ta 10, faɗin Allah madaukakin sarki: laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Kuma wannan shine darasinmu na 21 a tafsiri na iyaye mata na wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم، أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad haqiqa anzalna, mun saukar, ilaikum, zuwa gare ku, ku al'umar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kitaban, mun saukar muku da wani gawartaccen littafi wanda shine Alqur'ani, fihi dhikrukum, wanda a cikin sa ɗaukakar ku take. Afala taqilun, yanzu ba ku da hankali ko ba za ku hankalta ba? Kalmar kitab, kamar yadda muka faɗa a nan, Alƙur'ani ake nufi, kuma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yake magana da su a nan. To da haka Allah ya saukar mana da littafi wanda shine Alƙur'ani. Duk wani abu da muke bukatuwa zuwa gare shi na addini akwai shi a ciki. Kuma wannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da su, waɗansu kuma ya hane mu gaburan aikata su, to aiwatar da su a rayuwarmu shi yake ba mu ɗaukakar duniya da ɗaukakar lahira. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yakan ɗaukaka mutum da wannan addini ne, kamar yadda kuma idan mutum ya bijire masa, ya ƙi yin addinin, to sai Allah ya kaskantar da shi a duniya da kuma a lahira. Shi yasa Sayyidina Umar yake faɗa: kunna qauman azilla fa a'azzana Allah bil Islam, fama mabtaghaina al-izzata bighairihi adallana Allah. Mun kasance mutane ba kowan kowa ba, sai Allah ya zo ya ɗaukaka mu, ya darajta mu da musulunci. To da haka idan muka ce ba za mu bi wannan addini ba, muka bijire masa, to mu sani Allah zai kaskantar da mu. Ɗaukakar ƴa mace ta bi addininta, haka ma ɗaukakar ɗa namiji. Wayewarki shine ki bi addininki, ci gabanki shine ki bi addininki, zaman lafiyanki shine ki bi addininki. Da haka dukkanin ɗaukaka tana cikin bin Allah, kamar yadda kuma dukkanin ƙasƙanci ya tattara a cikin saɓawa Allah. Duk wani abu da za a kira shi da suna wayewa ko ci gaba amma saɓan Allah ne, to wallahi ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne. Ci gaba ne amma irin na mai haƙan rijiya, ya yi zurfi a ƙasa, ya shiga rami, amma yana ya ci gaba. To da haka mu sani ɗaukakar mu tana cikin addininmu. Karki yadda a ce wai wayewa shine sai kin tafi tsirara, in kina sa hijabi a baki waye ba. Karki yadda a ce wai wayewa shine sai kin ɗauki ɗabi'u miyagu na Turawa ta fuskar bukukuwansu na shekara, ya zama duk abin da suke yi kina yi. Wannan kuskure ne babba. Za ka ga da yawan musulmi suna biye wa Turawa, suna biye wa kafirai a abubuwan da In ba su yi wasa ba za su kai su zuwa ga wuta. Kaga ɗan musulmi yana murna wai birthday birthday, abin da kiristoci ke yi. Ko kaga an zo biki, rigar da amarya za ta sa irin rigar wai wannan duk ana da'awar cewa wayewa ce. Wannan ba wayewa ba ce ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya hane mu koyi da su, tashe su. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ka kurki Yahuda da Nasara a matsayin masoya, a matsayin abun koyi. A'a, Ubangiji ya ce duk wanda ya riƙe su daga cikinku a matsayin masoya, a matsayin abun kwaikwayo, to fa innahu minhum, ya sani ya zama ɗan cikinsu, a lahira tare za a tashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kwaikwayon mutane to a lahira tare za a tashe su. Allah ya tsare mu. Da haka ɗaukakarka tana cikin bin addininka kai musulmi, ɗaukakarka tana cikin riƙo da Alƙur'ani, ɗaukakarka tana cikin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine ma'anar kalmar zikir, fihi zikirukum. Abdullahi dan Abbas zai ce ai sharafukum, ɗaukakarku. Ba yadda za a yi mutum ya riƙe Alƙur'ani ya kaskanta. Duk wani abu da ka haɗa shi da Ƙur'ani sai ka ga ya ƙara albarka, saboda Ƙur'anin yana da albarka. Duk abin da ya manni da shi sai ya yi albarka. Idan kai lauya ne kuma mahaddacin Ƙur'ani, sai kaga ka yi fice a cikin lauyoyi. Idan kai likita ne mahaddacin Ƙur'ani, sai kaga ka yi fice a cikin likitoci. Idan ɗan kasuwa ne kana riƙo da Alƙur'ani, kana yawan karanta shi, sai Allah ya sa maka albarka, sai ka zama na daban a cikin mutane. To wannan alkawarin Allah ne, duk abin da ya manni Ƙur'ani to sai darajarsa ta ɗaukaka, domin ɗaukaka a cikin Ƙur'ani Allah ya sa ta. Manzon Allah ba yi da wata ɗaukakar da ta wuce Ƙur'ani da Allah ya bashi. Da Allah yake so ya girmama shi ya mutunta shi, sai ya zaɓe shi ya bashi Ƙur'ani, sai ya zama ya fi dukkan sauran annabawa. To haka ma al'ummarsa da ake so a ɗaukaka ta, sai aka saukar mata da mafi ɗaukakan littafi shine Ƙur'ani, da wannan yasa tafi kowace al'umma ɗaukaka. Shine Allah ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Shi wannan Ƙur'ani shine ɗaukakarka kuma shine ɗaukakan mutanenka, kuma da sannu za mu yi muku tambaya a kansa. So da haka lalle mu riƙe Alƙur'ani hannu bibbiyu, mu dage wajen koyansa bayan imani da shi, mu dage wajen iya karanta shi, sanin ma'anoninsa, ƙoƙarin yin aiki da shi, da kuma ƙoƙarin yaɗa saƙonsa a cikin al'umma. To wannan shine yake jawo mana ɗaukaka, wannan shi yake ɗaukaka da lambar girma da ɗan adam yake samu cikin wannan al'umma wacce ta ɗara ta kowa. Da aka mu kula da wannan. Wata rana Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin yana shugaban ƙasa na musulunci na duk duniya baki ɗaya, sai ya zo aikin haji ko umra, sai ya gamu da wani gwamnansa ya zo shi ma aikin haji ko umra, amma gwamnan bai rufi kawai sai suka haɗu da Sayyidina Umar a gindin Ka'aba. To shine sai Sayyidina Umar yake tambayarsa, ya ce a'a, ya aka yi ka taho kuma baka nemi izini ba? Sai ce ranka ya daɗe, a yi haƙuri, lokaci ne ya ƙure. Sai ce to shikenan, tunda lokaci ya ƙure, yanzu wa ka bari magajin gari, acting gwamna, wa ka bari wanda zai riƙe maka garin kafin ka koma? Sai ce ai na sa wani mutum sunansa Abdurrahman ibn Abaza. To shi Abdurrahman ibn Abaza bawa ne. To a musulunci ko kuma su a wajen Larabawa aibi ne a ce wai bawa shine shugaba, yana jagorantar 'ya'ya. To shine sai Sayyidina Umar yake ce masa, ya za ka ɗauki bawa ka ɗora shi ya zama shugaba akan 'ya'ya? To shine sai shi gwamna yake cewa Sayyidina Umar, ya ce to ai ranka ya daɗe, mahaddacin Ƙur'ani ne, masanin Ƙur'ani ne. To shine sai Sayyidina Umar ya ce lalle manzo Allah yayi gaskiya. Inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah yayi alƙawari sai ya ɗaukaka darajar wasu mutane da wannan littafi, Ma'ana wanda suka yi imani da shi, suka yi riko da shi, suka koye shi, suke ba shi kulawa, to Allah ya yi alkawarin su ma sai ya ɗaukaka su, su ma sai ya ba su kulawa, su ma sai kaga sun yi fice a rayuwa. Ka karantawa, to ka sani ƙurar da ta cikin zuciyarka da daudar da ke cikin zuciyarka ta fita wannan. Kuma kamar yadda mun sha faɗa, duk mutumin da amma duk mutumin da baya karatun Alƙur'ani kullum zaka same shi cikin kunci. Lafiya ba dole ne ta zama ta ishe shi ba. Wani kullum yana cikin haɗiye-haɗiyen ƙwayoyi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu mai da hankali mu a matsayinmu na musulmi, mu daina sakaci da shi. Lallai mu rinka karanta Alƙur'ani, mu rinka yin bitarsa, mu rinka yin ƙoƙarin aiki da shi bayan sanin ma'anarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi alqur'ana mahjura. Manzo zai ce, ya Ubangiji, da wane da wane da wance da wance cikin al'ummata suna cikin wanda suka ƙaurace wa Qur'ani, ba su damu da shi ba, ba sa karanta shi. Sai Allah ya ce, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Kwantar da hankalinka, kowane annabi mun sa masa makiya mujrimai. Da aka kin karatun Alqur'ani yana daga cikin kiyayya ga annabi, yana daga cikin mujirmanci, criminality, ma'ana manya-manyan laifuffuka. Da aka ya ƴan uwa mu kiyaye, musamman iyaye mata, kuna da yalwan lokaci da za ku ba wa kanku dama wajen ku karanta Alƙur'ani, ba kamar namiji ba. Maza suna da uzurruka da yawa sama da naku, sannan kuna da baiwa ta hadda. Yanzu ku je duk makarantun Islamiyya za ku gani, in dai an ce za a yi sauka, ɗaliban nan 10 ne, to sai ka tarar mata ne 8, saboda mata suna da yalwan lokaci. In dai kaga an ce an haddace Ƙur'ani a makaranta ɗalibai 10, to insha Allah sai ka samu mata su ne 6 ko 7, saboda baiwar ƙwaƙwalwa da Allah ya ba su. To amma da yawan mata sun mai da kwakwalensu na sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙen zamani a madadin haddace Alƙur'ani. ‘Yan kaɗan ne daga cikinsu suka damu da wannan. Nana Aisha tana cewa abun mamaki mace ta kai shekara 30 wai bata haddace Ƙur'ani ba, saboda ita Aisha bata kai wannan shekarun bata haddace Ƙur'ani. Aka ce saboda me? Tace saboda muna da sauƙin al'amura ba kaman maza ba. Aisha tana faɗar wannan fa a zamanin da babu blender, babu grater, komai suna yin sa ne manually, daka da surfe da niƙa. Amma duk da haka tace mu muna da sauƙin uzurrurruka ba kaman maza ba. Tace idan mace ta ga dama duk shekara wata 12 sai ta haddace izu 2. Tace kaga lokacin da za ta kai shekara 30 ta haɗa me? Ta haɗa 60 ko? Wannan shine abin da ya kamata. To da haka dai Ubangiji ya ce wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun saukar muku da littafi a cikin sa ɗaukaka ku take. Yanzu wani yana ganin duk abin da kake da shi tunda baka da digiri a America, a Ingila, baka je ƙasa kaza ka yi karatu ba, kawai Qur'ani ka haddace, to yana ganin kai baka waye ba. To Allah yana nuna mana ƙarya ne, wayewa tana cikin me? Tana cikin sanin Alƙur'ani da iyashi. Ɗaukaka tana cikin musulunci. Ya yarda da dukkanin wani abu da zai amfane ka, ka yi shi a rayuwa, ya zama ka ƙware a ilimin kiyama. Azumi da karatun Ƙur'ani suna ceton mai yawan yin su a duniya a ranar lahira. Shine manzo Allah ya ce azumi zai zo ya ce ya rabbi mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawa fashaffi'ni fihi. Allah, ni na hana shi cin abincinsa, ni na hana shi biyan bukatarsa ta sha'awa saboda azumi, Allah ka bani cetonsa. To haka nan Qur'ani zai zo ya ce ya rabbi mana'atuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi. Ya Allah, ni ne ta
أنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
To yana daga cikin fa'idoji na yawan karatun Alƙur'ani, aljanu ba za su taɓa zama a gidanki ba.
Zai wahala ka ga mai yawan karatun Alƙur'ani wai aljanu sun shiga jikinta, a'a. To amma da yawa waɗansu suna da sakacin karatun Alƙur'ani, sai aljanu sun zo sun bige su, kuma sai a ce su zo su rinƙa yi, kuma ba za su iya ba. Saboda lokacin da ka bari sai da aljani ya shiga jikinka, to duk wani ƙoƙarinka daƙile maka shi zai rinƙa yi, kasala zai rinƙa sa maka. To da ka lallai dai mu rinƙa yawan karatun Qur'ani, kuma mu rinƙa yawan kunna shi a kaset a gidajenmu muna ji, mu rinƙa sa shi a MP3, mu rinƙa sa shi a memory na waya. Kullum ki rinƙa playing ɗin Suratul Baqara a gidanki ta kwana tana yi. Da yawa daga cikin alƙaryatu, garuruwa, birane, mutane da aka yi a baya a tarihi, Ubangiji ya ce muka halakar da su saboda mai kanat zalima, sun kasance azzalimai. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza, kamar yadda na gaya mana a baya, iri daban-daban ce. Akwai kam wacce ake tambaya da ita, kam istifhamiyya, ismul istifham. Kamis sa'a, ƙarfe nawa yanzu, bi kamishtaraita, nawa ka siya. To sannan kuma akan ce kam da yawa. To wannan ita ce kam masdariya allati tufidu takthir, kam ce wacce take nuna abu ya faru da yawa. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di nuh wa kafa bi rabbika bi dhunub. Muka halakar bayan mutanen annabi Nuhu sun shuɗe. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin. Da wata musiba ta samu waninsa sai ta yi masa wa'azi. Amma shi mara imani, mara rabo, dan musiba ta samu waninsa baya ɗaukar izina, sai ya rinka ganin ai shi ma wancan rashin wayansa ne, da yana da wayo da ba abin bai same shi ba, wanda kuma ƙarya ne, ba wani wayo. Kawai kai ne Allah yake son ka da alheri amma ka kasa ganewa. Yanzu da yawa zaka samu waɗanda suke yawace yawacen zinace zinace, maza ko mata, abokan yin su sai cutar AIDS ta kama su, amma a madadin su su tuba su daina, sai shedan ya rinka riya musu ai ba ta kula da kanta ne, ba ta shan ƴan ƙwayoyin kare kai ne, ba a amfani da kaza ne. Wannan duk maganar banza ce. Ko kuma kaga wasu suna aikata fashi da makami ko bandit ko kidnapping, sai a kama wasu daga cikinsu, a madadin su su zo su tuba su daina, amma sai su ƙi, to har sai su ma abin ya zo ya same su. To da haka shine Allah madaukakin sarki yake nuna mana inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Ku sani a cikin wannan akwai abin lura ga masu tsoron Allah. In dai musiba ta samu waninka, ko dai sakamakon rashin yin abin da ya dace, ko sakamakon aikata wani sabo, to ka sani kai Allah yake so ya wa'azi, kai ma ka shiryu ka daina. Idan wani baya yin wani abu na alheri sai wani musiba ta same shi, to ana nufin kai ɗin, kai ma da baka yi, to ka kiyayi kanka, ka shirya, ka kintsa, domin kada abin da ya same shi kai ma ya same ka. Domin Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, azabar mu ba a nesa take ga duk wani azzalimi ba. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah, zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. To da haka dai Allah ya nemi mana wa'azi da irin abin da ya faru ga waɗanda suka gabace mu. Wa kam ahlakna min qarya wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan. Sai Allah ya ce wa ansha'ana, kuma muka tayar min ba'daha, bayan shuɗewarta, ƙauman da wasu mutanen akharina na daban. Ma'ana bayan Allah ya halakar da wasu yakan zo da wasu, bayan Allah ya tafiyar da wasu sai ya kawo waɗansu, bayan Allah ya ƙwace dama daga hannun wani sai ya ba wani. Idan kai ya baka damar ba kai amfani da ita ta hanyar da ta dace ba, to sai a ƙwace sai a ba wani. Abin nufi ka sani duniya ba tabbas ne da ita ba. Duk wata dama da Allah ya baka aro ce, duk wata dama da Allah ya baki aro ce. In lafiya ce kake takama da ita kake saba wa Allah da ita, to fa zai iya ƙwace kayansa a kowane lokaci. In wadata ce haka ne, ko ma dai menene Allah aro yake bayar da kayansa. Abin da yake nufi in na baka aro to kai amfani da damar wajen yin ayyukan alkhairi. Lafiya ce kike da ita, yi ƙoƙari ki ta ibada da ita, yi ƙoƙari ki ta zuwa wajajen alheri da ita, amma kar ki riki lafiyar da Allah ya baki ta zamo abin da zaki rinka saba wa Allah da ita. In kin yi haka to ki kiyaye ranar da Allah zai zo ya ƙwace lafiyar taki.
Sai mutum ya zo yana cizon ɗan yatsa yana takaici, ina ma yanzu lafiyata za ta dawo in rinka sallar dare, ina ma yanzu lafiyata za ta dawo in rinka salati, ina ma lafiyata za ta dawo in rinka yawan karatun Qur'ani. Alhalin da an baka lafiyar ka ki amfani da ita. Shine Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ay yatiyakum al'azabu thumma la tunsarun. An gane ko? Wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al'azabu baktatan wa antum la tash'urun.
واتبعوا أحسن ما
An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Aw taqula hina tara al'azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Da haka ku kiyaye lokacin da za ku zo kuna cizon ɗan yatsa kuna nadama kuna da na sani, amma lokacin kuma cizon ɗan yatsan bai da amfani, nadamar ba ta da amfani. Shi yasa 'yan wuta a ranar lahira za su rinka ihu a cikin wuta suna ya Allah, mun yanzu mun gane gaskiya, a bar mu mu koma duniya za mu gyara. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ba mun tsawaita rayuwarku ba, tsawaita rayuwar da in kuna da hankali ya ci a ce kun gane. Ba mu jarabci waɗansunku da wasu jarabawoyi ba don ku ku ɗau haske, don ku ku daina, amma duk kuka ƙi. To da haka Allah baya ba da uzuri ga wanda ya ba wa dama bai yi amfani da dama ba har sai da damar ta kuɓuce masa. To shine Allah ya ce wa an sha'ana ba'daha qauman akharina. Ubangiji ya ce falamma ahassu ba'asana, yayin da suka kirdaji ko suka tabbatar da cewa azaban mu za ta zo musu. Kalmar ahassu bi ma'ana tayaqqanu, ay annal azaba waqi'un bihim la mahala. Yayin da suka fara gane cewa azabar fa ta kusa kuma ba makawa za ta cin musu. Domin wani lokaci mutum yana gane wannan, an maka wa'azi, an maka wa'azi, kaki, sai ka tabbatar da cewa to yanzu fa ga wata azaba nan ko wata musiba nan ta tunkaro ba makawa. To wani sai ka ga ya fara da na sani gab da lokacin da musibar za ta faru. To amma da na sanin ba zai amfani ba, guje-gujen ba zai kai ka ga tsira ba. Shine Allah ya ce idahum minha yarkudun, sai kuma kaga sun fita a guje suna ƙoƙarin guduwa daga garuruwan nasu, ko suna ƙoƙarin su ce yanzu Allah mun tuba, ayyafiruna haribina, sai kaga suna guduwa. To shine Allah ya ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga abin da muka jiyar da ku daɗi a cikin sa na gidaje da dukiya da lafiya da ofisoshi da kuke ciki, wa masakinikum, da mazaunanku, mana inda kuke zaunawa kuke rayuwa a ciki, inda kuka yi taiwa Allah sabo din a ciki. La'allakum tus'aluna, domin ku sani za a yi muku tambaya akan wannan zaman da kuka yi da kuma abubuwan da kuka aikata. Ibn Kasir ya ce hadha tahakkumun bihim, wannan kamar gwaba musu magana ake yi. Kamar 'yan wuta ne lokacin da za su rinka ihu suna wayyo mun halaka, sai Allah ya ce la tad'ul yawma suburan wahidan wa da'u suburan kathira. Yau kar ku ce kun halaka kawai, ku ce kun halakoki halakoki. Yau kar ku ciji dan yatsa ɗaya, duk hannun ma ku sa a baki ku ciza, domin ba zai muku amfani ba. Domin duk wanda aka ce ya bari ya ƙi ji, to in musiba ta zo masa ba abin ka tausaya masa ba ne ba. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce istihza'an bihim, ana gaya musu haka ne dan a cusa musu haushi, ba wai dan rarrashi ba. La'allakum tus'aluna, tabbas ku sani sai an tambaye ku akan abin da kuka yi. Ai amma kuntum fihi, dangane da halin da kuka kasance a ciki, min ada'i shukrin ni'ami, na kin ba da godiyar ni'ima da kuka yi wacce Allah ya yi muku. Ma'ana an muku ni'ima ba ku gode ba, to ku sani Allah zai tambaye ku. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'imi. Qalu, sai ka ji suna cewa ya wailana, kai can mu, inna kunna zalimina, lalle mun kasance azzalimai. Sau da dama za ka ga mutum idan wata musiba ta faɗa masa, bayan da an yi ta masa nasiha, an yi ta masa wa'azi bai ji ba, sai dawo yana zagin kansa da kansa, yana zargin kansa da kansa. Ni na jawo kaina, ni ne kaza kaza, ni ne kaza. To wannan duk nadamar da kake ba za ta yi maka amfani ba, ba yanzu ne lokacin yin ta ba. Kamata ya ce tun kafin yanzu ka yi wa kanka faɗa. Kamata ya lokacin da ake maka faɗan kaji. Da shine Allah madaukakin sarki yake cewa zaka ji suna faɗar haka, suna zargin kansu da kansu. Shine fa atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulmin wa ahliha ghafilun.
Ibn Kasir ya ce i'tarafu bi dhunubihim, sun yi furci da zunubansu, ma'ana sun yi yadda, sun yi confessing, hatta la yanfa'uhum zalika, ta yadda kuma hakan ba zai musu amfani ba a nan. Ubangiji ya ce fa ma zalat tilka da awahum, wannan ba zai gushe ba, shine iho ihonsu, suna yi wa kansu fata mummuna, suna tsine wa kansu, suna zargin kansu da kansu. Ubangiji ya ce hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har sai da muka mayar da su karmami wanda bai da wani tasiri, bai da wani motsi, muka bushe su kamar yadda ake kashe wuta da ruwa, kaga ta koma ta yi laƙwas, ba ta da wani tasiri. Ai ma zalat tilkal maqala, abin nufi waccan magana bata gushe ba, wa hiya al-i'tirafu bizulmi, shine tabbatar wa kai da kai zalunci, bata kasance ba hajirahum hatta hasadnahum hasadan, ita ce abin da ke maimaituwa a bakunan su. Ubangiji ya ce har sai da muka gama da su baki ɗaya. Sai Allah ya ce
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To ina waɗanda suke shagaltuwa da wasanni gabaran addini, ga wasanni gabaran yin abin da ya kamata. Da yawa daga cikin mutane wasa yana ɗauke hankalinsu, musamman yara ƙanana ko matasa masu matsakaitan shekaru ko kuma mata. Ubangiji ya gaya mana daman akwai da yawa waɗanda rayuwarsu wasa ce, ba su fiye mai da hankali su yi abu mai kyau ko mai amfani ba a lokacin da ya dace. Ilamu anna malhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da yawa a wajen wasunku rayuwa sun mai da ita wasa. Kullum yana bibiyar wani wasa, wasan ya ɗauki hankalinsa, ya shiga zuciyarsa. Ko dai wasa ne na wasan kwaikwayo wanda ake yi series, ko wasa ne na Nigerian film, ko wani American film, ko wani Indian film, ko kuma wasa ne irin na gala, yawan yawace-yawacen biki, ka ga mace ba ta da lokacin kanta, ba ta da namijinta, ba ta da na 'ya'yanta, duk wani biki aka gayyace ta sai ta kwashi kafa ta tafi, ta ɓata lokacinta. Wata sai ka ga sanadiyar wannan bikin sallah mai kyau bata iya ba, kullum a cikin ramuwar sallah take sai lokaci ya fita saboda hidimar biki, ta zama amara ƙirjin biki. To Allah yana so ya nuna mana ita rayuwa ba wasa bace. Allah bai halicci duniya don ai wasa a cikinta ba. Allah bai halicce mu don ya riƙe mu ababen wasa ba. Shine Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin da ke tsakaninsu don wasa, a'a. A wata ayar ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Ba mu halicci sama da ƙasa ba babu manufa. Zaton cewa Allah ya yi sama da ƙasa ba manufa, wannan zato ne irin na kafirai. Duk wanda ya zuriya haka a zuciyarsa to ya kafarta. Ubangiji ya ce fawailul lil ladzina kafaru minan nari, bone azaba ta tabbata ga kafirai ta wuta, masu zata cewa Allah ya yi duniya ne don wasa, ko Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi hisabi ba, da haka mutane su yi sharholiyarsu su yi abin da suka ga dama. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce lau aradna, da muna nufin an nattakhidha lahawan mu yi wasa ne, lattakhadnahu min ladunna, da sai mu yi wasan a wajenmu, mu yi wasan irin namu, ba mu yi wasa da ku ba. Domin ko da ma a ce Allah zai yi wasa, to Allah ya fi ƙarfin yi wasa da ɗan adam. Ɗan adam ba sa'an wasan Allah ba ne. An gane ko? Da haka Allah yana cewa da ma za mu yi wasan, to ba da ku za mu yi ba. Da ma za mu yi wasan, ku ba sa'annin wasanmu ba ne ba.
Da haka inda za mu yi wasan, to sai mu yi wasa irin namu, sai mu yi wasan a wajenmu, sai mu yi wasan da wanda ya isa mu yi wasa da shi, amma ba ku ba. In kunna fa'ilina, inda a ce za mu yi. Kalmar min ladunna bi ma'ana min indina, domin kalmar ladun a larabci tana nufin inda, wajen. Ai min ladunna, ai min indina. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilman, ai min indina ilman. To da haka Ubangiji ya ce law aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina. Imamu Qatada yake cewa da Imamu Suddi da Ibrahim an-Nakhai da Mugira dan Muqsimu, ya ce ai ma kunna fa'ilina, mu ba ma wasa kwata kwata. Qala Mujahid, Mujahid ya ce kullu shay'in fil qur'ani in fa huwa inkar. Duk wata kalma a Qur'ani da ta zo da in, to musu ake, ma'ana korewa ne ba tabbatarwa ba. In kunna fa'ilin, ai ma kunna fa'ilin. In antum illa fi dalalin mubin, ai ma antum illa fi dalalin mubin. In antum illa takdhibun, ai ma antum illa takdhibun. Da haka in tana nufin ba haka ba. To da haka in kunna fa'ilin, ba ma wasa, ba ma aikata wasa, ma'ana Allah yana korewa kansa wasa ne. Abin da yasa aka kawo wannan ka'idar, saboda akwai in wacce take zuwa da ma'anar sharadi. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah shi ma zai taimake ku. To kaga wannan in din ba ma'anarta ma ta korewa ba, ma'anarta sharadi, in kayi kaza to kaza zai faru. An gane ko? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. In kun taimaki addinin Allah shi ma zai taimake ku. To kaga wannan in ce shartiya, to tana da bambanci da irin waccan in din. In kunna fa'ilin, in antum illa taklibun, in antum illa fi dalalin mubin. An gane ko? In nazunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustaqinin da sauransu. Ubangiji ya ce balbari dai ba wasa muke ba, mu ga abin da muke wanda shine gaske. Naqdhifu bil haqqi alal batil, mukan ɗauki gaskiya mu ɗora ta akan ƙarya, fa yadmaghuhu, sai ta danne ta, fa idza huwa zahiq, sai kuma ta kore ta. Ma'ana duk lokacin da ake yin wani ba abu ba daidai ba, to yana daga cikin abin da Allah yake yi sai kuma ya zo ya kawo daidai. Duk lokacin da ake wani abu na kuskure ko na rashin cancanta, to Allah sai ya kawo gyara, sai ya kawo abin da ya dace. Don me? Saboda Allah maɗaukin sarki yana ƙaunar bayinsa, baya barinsu akan ba daidai ba, yana ƙaunar bayinsa, baya barinsu akan kuskure. To cikin abin da Allah yake wa bayi na gata, duk lokacin da wani yake yin wani abin da bai dace ba, ko dai shi Allah ya shirye shi ya daina ya gyara da kansa, ko in ba zai shirye ya daina ya gyara da kansa ba, sai Allah ya kawo wani sauyinsa. Ko mace ce a gidan miji ta samu dama ta miƙe kafa tana ta yin abin da bai dace ba, a madadin ta kula da mijin ta ba shi kulawa, sai take wasa da shi, ta gan shi a arha. To ana nan ana nan sai Allah ya kawo wata wacce za ta koya mata hankali. To sai kaga wata ba za ta gyara ba, sai wata ta shigo gidan, sai kuma ta dawo tana yi. Lokacin kuma ina da kin yi kafin haka kila da bai ƙara aure ba. To amma wance dena, wance gyara, wance yi kaza, sanin dabarun da zaki riƙe mijinki, sanin dabarun da zaki kula da kanki, sanin dabarun da zaki kula da gidanki, duk baki mai da hankali wajen yin wannan ba sai lokacin da aka karo kishiya. To kaga kin zama, ya zama dole uwan naki kenan. Ya zama ana yi ba dan ra'ayin kai ba, dan ƙalubale. To kaga wannan bai kamata ba. To da haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana lallai mu sani shi fa baya barin ayi ba daidai ba. Duk lokacin da ake ba daidai ba sai ya kawo canji, sai ya kawo sauyi, sai ya kawo gyara. Baya barin a yi rashin gaskiya. Duk lokacin da wani yake rashin gaskiya, to sai Allah ya zo ya kawo gaskiya. To da haka in ma za ki gyara, ki gyara tun lokaci bai ƙure ba. In ma za ka yi daidai, ka yi daidai tun lokaci bai ƙure ba. Domin in ba haka ba Allah ba zai taɓa barin mutane su zauna a kan ba daidai ba. Allah ba zai taɓa barin a zauna ana yin abin da ba gaskiya ba. To shine ya ce bal naqdhifu alal haqqi, bal naqdhifu alal batil fa bil haqqi alal batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Daidai da faɗin Allah wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo ta kori ƙarya, daman ita ƙarya ya rani ce, ba ta tabbas, Ba ta zaman dirshan shan. Abin da ke tabbata shine gaskiya. Bahaushe ma ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Ba za ka taɓa jin an ce wane gaskiyarka ta ƙare ba, amma za a ce wane ƙaryarka ta ƙare, dubunka ta cika. To da kaji an ce dubun mutum ta cika, to ba abu mai kyau yake ba. Amma in dai abu mai kyau kake, to dubunka kullum ƙaruwa take, faɗaɗuwa take, ba za ta cika ba. Da haka matuƙar kina yin abin da ya dace, to ko da a ce mai gidanki ya ƙara miki kishiya, ba dai ki ihu na kin gaza ba, ba dai ki kuka na takaicin an zo an fi ki ba ko an ƙwace miki miji. A sai ma dai ki ƙara samun nutsuwa, abin da kika daɗe kina yi ne aka zo aka ɗora, ko kuma abin da kike yi ne ma an zo an kasa a yi gwargwadon naki. To amma yana daga cikin abin da ke sa mutum nadama, shi ya ƙi yayi daidai lokacin da ya samu dama, sai wani ya zo yana yi, to sai takaici ya rinka damunsa. Kai aka baka damar baka yi aikin da ya dace da ita ba. To da haka mu guje wa abin da zai jawo mana takaici da nadama a lokacin da takaici da nadamar ba za su yi mana amfani ba. Ubangiji ya ce wa lakumul wailu, kuma ba ne ya tabbata gare ku, mimma tasifuna, dangane da abin da kuke jingina wa Allah na ƙarya. Kalmar alwasfu a nan bi ma'ana alkadhibu. Ibn Kasir ya ce ai taquluna wa taftaruna, abin da kuke faɗa kuma kuke kirkira kuke jingina wa Allah, to ku sani azaba za ta cin muku sakamakon wannan abu. Duk wani abu da kake yi na ƙarya kuma kake jingina shi ga Allah, to Allah ba zai bakka ba. Musamman waɗanda suke ƙarya su jingina wa Allah kishiya, su sanya wa Allah abokin tarayya, to wannan ba ƙaramar azaba suke jefa kansu ba, kuma ba ƙaramar azaba ce za ta cin musu ba. To haka nan duk wanda yake yin wani abu na ƙarya da sunan addini ko na rashin sanin ya kamata ta fuskar mutuntaka, to ka sani baka ci banza ba. In ma Allah a duniya bai ƙare ka ba, bai fallasa ka ba, bai canja ka da wani ba, to a lahira kuma dai azaba tana nan tana jiranka. Sai Allah ya ce mai
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Na'am.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce walahu man fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sama da ƙasa lahu mallakar Allah ne, sawa'an mala'iku ne, sawa'an ‘yan adam ne, sawa'an aljanu ne, tsuntsaye ne, ruwa ne, duwatsu ne, ko ma menene halitta cikin sama da ƙasa lahu mallakar Allah ce. Lamun ɗin nan lamun tamlik kenan, kuma an gabato da ita a matsayin jaruwal majrur khabar litadulla alal ikhtisasi ko litufida al ikhtisasa. An gabato da ita dan ta nuna nasa ne shi kadai, babu mai tarayya da shi a cikin haka. Asalin zancen man fis samawati wal ardi lahu, haka zancen yake a asali. To amma Larabawa sukan yi kwan gaba kwan baya, a ɗauko kalmar ƙarshe a dawo da ita farko, ta farko a kai ta ƙarshe. Idan suka yi irin wannan zubin na zance, to suna nufin kaɗaitawa, keɓancewa. Abin nufi nasa ne shi kaɗai halittar sama da ƙasa. Suka ce domin da an ce man fis samawati wal ardi lahu, to zai iya ɗaukar nasa ne shi da wani. Za a iya cewa lahu wali fulan wali fulan wali fulan, adafi zai shiga. Amma da aka kawo lahu ɗin a farko, to ya nuna babu maganar wani kuma ya shiga. Kamar a Hausa ne ka ce nasa ne ka ƙara da kalmar kaɗai, to kaɗai ɗin nan ta nuna ban da shi babu wani. To da haka dai Allah duk wata halitta da ka sani tasa ce, ba wanda ya tarayya da shi, ba wanda ya taimaka masa, ba wanda suka haɗa gwiwa. Walillahi ma fis samawati ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Duk abin da ke sama da ƙasa lillahi na Allah ne, kuma Allah masani ne da dukkan halittarsa. Duk yawan halittar Allah, a duk inda ya aje kayansa ya san da abinsa, shi ya aje kuma yana kula da kayansa subhanahu wata'ala. To da haka wannan yana nuna mana lallai Allah makaɗaici ne cikin halitta, makaɗaici ne cikin mallaka, makaɗaici ne cikin gudanarwa, to haka nan kuma makaɗaici ne cikin ai masa bauta subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce wa man indahu, wanda suke wajensa, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai ga barin yi masa bauta, wala yastahsiruna, kuma ba sa lalaci.
An gane ko? To ku lura da kyau, a cikin wannan aya an yi amfani da kalmar man man a madadin mama. Walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu. A wasu wajajen za ku ga ana amfani da ma a madadin man. An gane ko? Malamai suka ce man ana amfani da ita ne ga abu mai hankali, ma kuma ana amfani da ita ne ga mara hankali. To a nan Allah yana magana ne da halittunsa masu hankali, mala'iku, mutane, aljanu, duk waɗannan su ne masu hankali cikin halitta. Amma marasa hankalin kamar duwatsu, kamar ruwa, kamar dabbobi, kamar bishiyoyi, kaga duk waɗannan ma ne. To shi yasa wani lokaci sai ya ce walillahi ma fi samawati, wani lokaci sai ya ce man fi samawati, dan ka gane halitta da mai rai da mara rai, da mai motsi da mara motsi, da mai hankali da mara hankali, duk ta Allah ce. An gane ko? To sannan a nan da Allah Maɗaukakin sarki ce walahu man fis samawati wal ard, ya nuna wasu halitta a sama suke, wasu kuma a ƙasa suke. To sannan kuma sai ya sake cewa wa man indahu, waɗanda suke wajen Allah. To nan kuma ana nufin mala'iku, tare da cewa man indahu sun shiga ƙarƙashin man fis samawati, amma sai aka sake ware su da ambato. To dan a nuna maka daraja da martaban mala'iku, su ibadun ne muqarrabun, bayi ne wanda Allah ya kusanto da su zuwa gare shi kusanci na matsayi, ya girmama su, ya ɗaukaka matsayinsu, suna can tare da shi a sama. An gane ko? To yana so ya yabe su kuma ya nuna darajarsu, ya nuna martabarsu. Sai ce la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai wajen bauta Allah. Kenan ya nuna rashin girman kansu yasa suka samu ɗaukaka zuwa ga Allah, rashin girman kansu yasa suka samu daraja a wajen Allah. Kai ma in ka zamo mai sauƙin kai, mai tawali'u, mara girman kai, duk abin da Allah ya ce a yi ka yi gwargwadon iko, wanda ya ce a bari ka bari gwargwadon iko, to za ka samu ɗaukaka. Amma matuƙar za ka yi wa Allah girman kai, ya ce a yi ka ce a'a, ya ce a bari ka ki bari, to Allah zai nesanta ka daga gare shi kuma zai ƙasƙantar da kai. Ku kalli misali Iblis, da a sama fa shi ma yake, amma lokacin da aka ce yayi sujada ga Annabi Adamu ya ƙi, aba wastakbara wa kana minal kafirin, ya ƙi yayi girman kai, sai Allah ya ce sauko ƙasa, ma yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Ba zai yi ka yi min girman kai kuma ka zauna a nan ba, fita. Sai Allah ya kaskantar da shi. To wannan yana nuna mana ƙanƙan da kai da biyayya ga Allah da nuna kai ba kowan kowa ba ne, bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da addini ya ce a yi ka miƙa wuya ka yi gwargwadon iko, duk abin da addini ya ce a bari, to wannan shi yake jawo ɗaukaka. Kishiyar haka kuma shi yake jawo ƙasƙanci da koma baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, inna Allah auha ilayya an tawada'u. Allah ya mun wahayi ya ce in gaya muku ku ƙanƙan da kai, kun isa ku nuna ba ku isan ba. Duk abin da ya ce ku yi ku yi, kar ku rinka ƙafafa da nuna isa akan bayin Allah. Hatta la yabghi ahadun ala ahad wa la yafkhar ahadun ala ahad, kar wani ya zalunci wani, kada wani ya nuna wani shi bai isa ba. Kuma manzo Allah ya ce man tawada'a lillah rafa'ahu Allah, duk wanda ya kankan da kai dan Allah, to shi kuma Allah sai ya rinka daga shi. Kana jin baka isa ba, to sai Allah ya rinka nuna ka isa, ka isan, amma baka yi wa mutane girman kai da ɗagawa, to shi kuma Allah sai ya rinka nuna kai ɗin isasshe ne. To da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Wannan yana daga cikin shaidar da Allah ya wa mala'iku, ba sa girman kai. Wallazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. An gane ko? To haka nan annabawa Allah ya musu wannan shaidar. Lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a fa amma alladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli wa amma alladhina istankafu wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. To da haka Ubangiji ya ce Annabi Isa da dukkan sauran mala'iku da dukkan sauran annabawa roƙe shi zai amsa muku. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai suka ki su bauta mu saboda suna jin sun isa, Suka yi girman kai, suka ƙi su bi umarni na, suka yi girman kai suna ganin ba za su rusuna su yi min sujada ba, ba za su yi min da'a ba. Sai yadkhuluna jahannama dakhirina, sai mun sa su a wutar jahannama mun kaskantar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a ranar lahira ana gane masu girman kai. Zaka ga Allah ya wulaƙanta halittarsu, ya mai da su kamar jan kiyashi, mutane suna tattaka su, duk wata iska da ƙura in ta taso ta buɗe su. Sakayyar da Allah zai musu kenan na wulaƙanci. To sannan daga baya kuma a tarkata su a yi wutar jahannama da su. Allah ya tsare mu.
Amin. Ba da lada.
Da haka Ubangiji ya ce wala yastahsiruna, kuma mala'iku ba sa gajiyawa wajen bautawa Allah, ba sa sakaci wajen bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Kalmar alhasaru malamai suka ce shine at-taqsiru, gajiyawa, an gane ko? Ko kuma kasawa. To mala'iku ba sa gajiyawa. Shine aya za ta yi bayani akan yadda suke ibadar, yadda gajiyawar ba ta samun su. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce yusabbihuna al-laila, suna tasbihi tsawon dare, wan nahara da wuni, la yafturuna, ba sa yankewa. Da haka su kwata-kwata haka Allah ya yi su, ba sa gajiya. La yata'abuna wa la yamalluna, babu gajiya babu kosawa. Kullun cikin tasbihi suke, kullun cikin istighfari suke, kullun cikin hailala suke. Ibn Kasir ya ce fahum da'imuna, su dawwamammu ne fil amali, cikin aiki, lailan wa naharan, dare da wuni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tun da Allah ya halicci sama akwai mala'ikan da yayi sujjada har yau bai dago ba, tasbihi yake ta yi. Wani kuma yayi ruku'u har yau bai dago ba, wani kuma yana tsaye yana ta ibadar Allah a tsayen har yau bai durƙusa ba. Saboda su ba sa cin abinci, ba sa gajiya, alwalarsu ba ta karyewa, ba sa buƙatar matan aure, ba sa buƙatar gidan zama, ba sa buƙatar duk wani abu da kasan yana hana ɗan adam ibada, yakan shagaltar da shi a wani lokaci, to su ba su da wannan. Su kawai Allah ya yi su ne don su yi masa bauta. Shi yasa lokacin da za a halicci ɗan Annabi Adamu suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu zaka halicci wanda zai yi sabo a cikin ƙasa ya zubar da jini, mu ga mu muke maka tasbihi muna tsarkake ka ba dare ba rana. A wata ayar Allah ya ce wa hum la yas'amuna, kwata kwata ba sa kosawa, ba sa gajiya. Yanzu kai duk himmarka da sallah in kai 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 sai ka ji sallar ta gundure ka. Duk himmarka da karatun Qur'ani in kai in kai sai ka ji ka gaji. Yanzu kuma kana so ka ɗan huta. Yanzu duk himmar masu himma a goman ƙarshen nan, in himmar ta yi himma kuma sai ka ga kana Allah Allah sallah ta zo dan a ɗan huta lokacin ya wuce. Duk da lokacin azumi yana da daɗi, zaka ji wezan ma ta canja, lafiyar jikinka ta canja, komai yana da daɗi. Amma da yake ɗabi'ar ɗan adam akwai ƙosawa, akwai siƙewa, to wani lokaci sai ka rinƙa ina ma dai a wuce, ina ma dai a ɗan huta, ma'ana taɓa kiɗi taɓa karatu kamar yadda ake cewa. To su mala'iku ba haka ba ne ba. Su mala'iku kullum a cikin ibada suke, kuma ba wannan ne yafi burgewa ba, kuma ba sa saɓan Allah. Mu zaka ga muna ibadar kuma muna haɗa da me? Da saɓo, amma su ba sa yi, ibada ce kawai zuriya. To da wannan za mu gane cewa Allah da ya halicci ‘yan adam ba wai yawan ibadarsu yake buƙata ba, biyayyarsu yake buƙata. In yawan ibada Allah yake so, to ai ga mala'iku. Yanzu idan da za a tara mutanen Abuja gaba ɗaya, ibadar da suka yi wa Allah ba ta kai ta wani mala'ika ƙwaya ɗaya ba tak, domin shi tun ba a halittar su ba ma yake bauta Allah. To kaga in a ce yawan ibada Allah yake so, to sai ya yi me? Sai